Ku danna subscribing, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Wata sabuwa wayan ji 'yan caca. Hakikanin gaskiya, surutu da kuma cece kuce ya balle a social media haɗe da mutanen gari waɗanda suke ma'abotar binciko abubuwa irin waɗanda suke sababbin al'amura, wanda daga bisani yanzu sai muka hango an wallafa wata sanarwa da mai girma Bola Ahmed Tinubu, shugaban ƙasar Najeriya, wanda yake sabon ango ne a ƙasar ta Najeriya, wanda mutane an zaɓe shi da kyakkyawan niyya da kuma kyakkyawan sa rai akan cewa zai gudanar da ayyuka cikin lami lafiya da kuma kwanciyar hankali, wanda kuma zai samarwa da ƙasa Najeriya ci gaba iri-iri ta fannonuwa da ɓangaroruwa da dama. Sai a yanzu kuma mutane gwiwa su ta kare a dangane da irin hope ɗin da suke da shi akan shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu, wanda ko da yaushe akan cewa ai shi shugaban ƙasa, tsohon shugaban ƙasar Najeriya lokacin da yake mulki, wato Janar Muhammadu Buhari, babu wani abu da ya iya tsinanawa, bai iya mulki ba, bai san ma ta ya ake mulki ba. Su Bola Ahmed Tinubu, su da suka mulki Lagos tsawon shekaru 8, su ne nan suka sanya ake mulki kuma suka iya mulki. A don haka babu wanda ya dace da ya karɓi wannan jagorancin ƙasa. In dai ana so ƙasar ta dawo daidai, ta fita daga cikin irin halin da take ciki yanzu haka, to dole sai Baba Bola Ahmed Tinubu ya karɓi ƙasar. Wanda yanzu sai Bola Ahmed Tinubu ya wata magana guda ɗaya wacce ta karya wa 'yan Najeriya zuciya, wanda mutane suka tabbatar da Bola Tinubu ba zai iya aiki a Najeriya ba. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan da jin mai Bola Tinubu ya faɗa, ku biyo mu da subscribers haɗe da ƙararrawar sanarwa. Hakika Baba Bola Ahmed Tinubu ya tada cece kuce yanzu haka wa 'yan ƙasarsa Najeriya, ta yadda ya fito yake bayyana wa duniya cewa hakika shi ya gaza kuma ba zai iya ba. Duk da dai cewa durƙusawa da ba gajiyawa ba ne, amma Bola Ahmed Tinubu yanayin maganar tasa idan ka fassara yana irin wannan nuni ne da cewa shi ba zai iya ci gaba da mulkin Najeriya ba ko kuma ba zai iya ba, sai dai kawai a miƙa wa Allah al'amuransa. Yayin da Bola Ahmed Tinubu yake cewa Allah shi kansa ya san menene nufinmu kuma ya san abubuwan da muke so mu yi, amma abubuwan da sai a hankali. Allah ya san menene wanne hali muke ciki. A matsayinmu na 'yan adam adalai, ya kamata mu miƙa wa Allah lamuranmu, sai dai mu miƙa wa Allah lamuran namu, don gaskiya abubuwan dai to sai dai addu'a kawai. To menene abin da Bola Ahmed Tinubu ya fi sa ya faɗi haka? Shin Bola Ahmed Tinubu ya tabbatar da ba zai iya mulkar ƙasa Najeriya ba, ya hango wasu barakoki da shi ba zai isa ya yi magance su ba, ko kuma ne menene yake faruwa? Lallai mutane suna yi wa kawunan su waɗannan tambayoyin. Haka zalika Bola Ahmed Tinubu da yake dai ya yi karatu ne irin na kurma, wanda bai fito ya fassara menene takamaimai ɗin abin da yake nufi ba. Wannan ne ya kai ya kawo ga ya sa mutane a duhu. Mutanen suna so su gano gaskiya al'amari a dangane da lafazin Bola Ahmed Tinubu na cewa sai dai mu baiwa Allah wannan lamari, yana nema ya fi ƙarfinmu kenan ake nufi, ko kuma menene? Lalle babu shakka mutane sun matsu kuma sun so su ji menene abin da Bola Ahmed yake nufi. Shin ya ajiye wannan mulki ne ko kuma ba zai iya gudanar da wannan mulki ba? A don haka sai dai a zira wa sarauta Allah ido. Duk da cewa duk komai a wannan lamari kake yi bai kamata a ce baka sa Allah ba, da ya sa Allah ba laifi ba ne, da ya ce kuma a baiwa Allah nashi, dama dole a baiwa Allah. Duba da yanayin yanda shine nan zai so ya bawa Tinubun dama ya gyara ƙasar Najeriya, tunda Allah shine nan yake zama makasudi kuma shine yake zama sanadi kuma shine yake turo sanadi. Wataƙila idan Bola Ahmed Tinubu shine sanadi, duk da Bola Ahmed Tinubu a kalamansa sun nuna ya saduda, lalle babu shakka sai kaga Allah Subhanahu wata'ala ya mai da shi sanadi, duba da yanayin yanda ya miƙa wa Allah wuyansa na cewa shi ba zai iya komai ba sai dai Allah Subhanahu wata'ala. Wannan kalmar ce wasu suke ganin cewa ta yi tsauri da yawa, akan me zai baiwa Allah bayan shi ma ya san zai iya. Sai dai fa Allah da mutum ba ɗaya ba ne. Duk abin da ka ce Allah, Allah ya wuce wasa, Allah shi kaɗai ne mai iyawa kowa. Don haka Allah ya iya mana ta bakin shugaban ƙasar nan Bola Ahmed Tinubu. Masu sauraro, menene ra'ayinku a dangane da furucin na shugaban ƙasar?